أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'du, muna gaishe da dukkanin masu jinmu da kuma sauraronmu a wannan kafa namu na Ɗariƙa TV. Sannan muna mana sannu da sallah, Allah Ubangiji ya maimaita mana awamin kasira. Kamar yadda aka sani, muna karatu ne a cikin wannan littafi na mashahurin malami, kuma malami wanda ya zamanto na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma a cikin wannan littafi nashi na Umdatul Ahkami. In ba manta ba, a satuttukan da ya wuce muna cikin Kitabul Taharati, a yayin da muka kammala kuma babi na istitaba, ma'ana babi na tsarki. Bayan kammalawa kuma muka shiga babu siwak, ma'ana babin goge baki. Duk shi ma dai tsarkake tsarkin ne, wato tsarkake baki. A wannan rana idan insha Allah za mu shiga cikin babi na gaba, wato babul mashi alal huffaini, babi da yake mana shafa akan huffi. In an ce huffi, wani takalmi ne allati kanat fi ahadi rasulillahi, wanda ta kasance a zamanin manzon Allah, kuma bayan zamanin annabi daga baya ma waɗanda suke da irin wannan al'adun suna saka irin waɗannan takalma. To ko da a irin wannan nahiya namu ne, a irin wannan ƙasa namu ne, in dai huffin ne aka yi shi da irin wancan zubin, to sunansa huffi. To a cikin wannan babi ya fara da hadisi wanda yake cewa an al-Mughira bin Shu'ba, an karɓo hadisi daga Sayyidina Mughira dan Shu'ba. Qala, sai ya ce kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi safari, na kasance tare da manzon Allah alaihi salam, ma'ana a cikin wata tafiya. Annabi yakan yi tafiye-tafiye daga wannan gari ya je wannan gari, domin ba don komai ba illa li nashril islam, domin yaɗa musulunci. Ta kansa annabi yakan shiga tudu da gangare, birni da ƙauyuka domin yaɗa wannan addini na Islama, wanda kuma har ta zo mana irin wannan nahiya tamu, alhamdulillah. To na kasance tare da annabi fi safarin, a cikin halin wani tafiya. To lokacin sallah yayi, ya ce fa hawaitu li anzi'a huffaihi, sai na tsuguna ko na sunkuya domin na cire wa manzon Allah huffiyansa. Kaga manzon Allah yana da hadimai waɗanda suke yi mishi hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙarami ba ne, babba ne alaihi salatu wassalam, Allah kuma ya ba mu albarkacin shi. Yace sai na sunkuya domin na cire masa huffinsa a sanda zai yi alola. Faƙala, he shugaban halitta ya ce min da'ahuma, bar min takalma na, bar min huffina, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, saboda na shigar da wannan, ma'ana kafafuwa na cikin wannan huffin ne suna masu tsarki, babu janaba a tare da ni, suna masu tsarki. Sai da annabi ya yi alola ma tukunna sai ya saka huffin. To ka san ko shugaban halitta, idan ka ga yawansu abubuwa ma ya dai domin koyar da mu waɗanda suka bi annabi ma, sai ka ga Allah Ubangiji ya san musu irin ɗabi'un annabi da kuma irin lamarin manzon Allah. Kowa ya kalli Maulana Sheikh Ɗayir radiyallahu anhu, duk wanda ya san shi sanda ake gabatar da maulidi, mukan tafi mu je tun farkon dare har a yi asubahi, shehi babu batun a tafi bayan gida ko kuma a ce za a canja alola. Da alolan da aka yi magriba, aka yi wazifa, aka yi isha'i, aka fara mana karatun tarihin manzon Allah, to da fa wannan alolan Maulana Sheikh radiyallahu anhu za a yi mana sallan asubahi. Ba don komai ba, sabili da an kwaikwayi manzon Allah. Kuma man jalasa janasa, duk wanda ya zauna da abu kuma ya so abu, to kaga zai gogi abin, zai shafi abin kenan. To sai annabi ya ce da'ahuma, bar mun takalma na, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, saboda na shigar da kafafuwa na cikin wannan takalman suna masu tsarki.
Famasa alaihima, sai manzon Allah ya yi shafa a kai. Wannan hadisi yana nuna mana cewa idan mutum ya saka takalmi ko kuma ya sa huffinsa lokacin ƙafafuwansa suna masu tsarki, ba yana tare da janaba ba, to idan ya zo ba sai ya wanke kafan ba, in dai huffin ne zai sai ya shafa a kai. Amma kar mutum yanzu ya zo ya saka socks, safa, ya ce wai zai yi shafa a kai. Wannan ba daidai ba ne. Safa daban, huffi daban. Domin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ai akwai abubuwa na tsummo karan ko kuma abu na yadi da ake sawa, amma ba a ce a yi shafa a kai ba. Ana magana ne akan huffi, wanda in ka saka huffin nan babu wani iskan ma da zai shiga cikin kafanka ko kuma wani abin da zai bula shi, domin fata ne wanda kuma ma ruwa baya ratsa shi. Sai hadisi na gaba, wanda kuma shine hadisi na ƙarshe cikin wannan babi, ya ce an Huzaifatu bin al-Yamani, an karbo daga Sayyidina Huzaifa dan Yamani radiyallahu anhu, qala, ya ce kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, na kasance tare da manzon Allah. Fa bala, sai na ga manzon Allah yayi bawali. Fatawadda, sai annabi da ya zo zai sake sabon alola, sai na ga yayi alola, amma da ya zo wa masaha ala huffaihi, sai ya shafa akan huffinsa. Muktasaran, hadisin na da tsawo, amma sai ya takaita mana a wannan wuri. Manzo Allah da ya zo zai yi alola bai wanke kafa ba, shafa yayi akan huffinsa. Sabili da me? Saboda manzon Allah alaihi salam ya saka huffin lokacin kafafuwansa suna masu tsarki ne. To ƙarshen wannan babi kenan cikin wannan littafi na Umdatul Ahkami, ma'ana babi shafa akan huffi. To babi na gaba shine babul maziyu. Babi zai mana ga bayani akan maziyi wa ghairihi, da kuma wani shi. In an ce maziyi, malaman fikihu suna gaya mana, ko kuma kamar yadda aka sani, shine wani ruwa ne mai yauƙi wanda yake fitowa a ƙarshen, ma'ana wanda yake fitowa yayin ƙaramin sha'awa. Idan mutum ya yi sha'awa, al'auransa ya motsa ko ya tashi, to baya mafi yawanci sai a ga mutum yana maziyi. Ba shine wadiyi ba, ba kuma shine maniyi ba, kuma sunansa ba bawali ba. Shi maziyi ne, yana nan ɗan siriri, wanda kuma na san masu sauraro da dama sun sani. To babu zai mana bayani akan maziyi, wannan wanda yake fitowa yayin ƙaramin sha'awa. An Ali ibn Abi Talib, an karɓo hadisi daga Sayyidina Ali dan Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, Allah yarda da Sayyidina Ali. Qala, ya ce kuntu rajulan mazza'an, na kasance ni mutum ne mai yawan maziyi. Fastahayaitu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama limakani ibnatihi minni. Sai na ji kunya na tambayi manzon Allah, shin me hukuncin fidda maziyi, ko in maziyi ya fita wa mutum wani irin abu zai yi ko me zai yi? Sai na ji kunyan haka, ba don komai ba, limakanati ibnatihi minni, saboda matsayin yansa a wurina. Ashe abin da Hausawan mu suke yi na kunya na sarakanai wani abu ne wanda ya zamanto mai asali cikin addini ma na musulunci, wa hatta fi ahadi rasulillah. Ashe ba daidai ba ne a yanzu sirki ya lalata kansa ko kuma ya yi banza da kansa har ya zamanto wanda yake auren yansan ya raina shi. Bai kyauta a ce raini ya shiga tsakanin sarakanai ba. In dai mutum sirkinka ne, to lallai a ji kunyan juna, kunya kuma cikin bin Allah da biyayya wa Annabi alaihi salam. To sai na ji kunyan na tambayi Annabi saboda matsayin yan shi a wurina. Gashi fa Sayyidina Ali kani ne wa manzon Allah. To amma tunda auratayya ya shiga tsakani, har Imam Ali karramallahu wajhahu ya auri yar manzon Allah Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha wa alaiha salam, sai Sayyidina Ali ya ce sai na ji kunyan na tambayi Annabi. Fa amartu al-Miqdada, sai na umarci Miqdadu bin al-Aswadi dan Aswadi. Fasa'alahu, nace ka je ka tambaya min shi, ka tambaya min shugaban halitta, ka tambaya min manzon Allah, yaya hukuncin mutumin da ya fitar da maziyi? Faƙala, he Annabi alaihi salam ya ce yaksilu zakarahu wa yatawadda'u. Wanda ya fitar da maziyi ba wanka zai yi ba, a zai je ne ya wanke azzakarin shi, sai kuma ya sake sabon alola. Ma'ana hukuncin maziyi hukunci iri ɗaya ne da na bawali. Yadda mutum ya yi bawali zai je ya yi tsarki saboda ya yi ibadan Allah, To haka ma wanda ya fidda maziyi ba za a ce ya yi wanka ba, a tsarki zai yi. Sannan kuma haka yayin da idan mutum ma'ana yake ko ya zo bawali, yanda malamai suka ce ya tsaya sosai, ya karkaɗa al'auran shi, ya miƙe, ya tsuguna, sabili da waɗansu in ba su miƙen ba sai bawalin ya ɗan maƙale a wani wuri. A yayin da kuma suke ga sun yi tsarki sun miƙe za su tafi su je su yi alwala, sai wannan bawalin ya gangaro. Kaga ibada bai yiwu ba kenan. Ba a yi alwala mai kyau ba, ballantana a zo a yi sallah mai kyau. Kai tun farko ba a yi tsarki mai kyau ba. Shi yasa za ka ga kamar yadda muke ta faɗi da an cika a masallaci ana ta ibada, ana ta ibada, har a yi kirari ma wata jiha a ce akwai yawan sallah. Amma dai yawan sallan kuma ɗabi'u ba kyau. Masu sallan nan ta iya yiwuwa a cikinsa ake samun wasu ma masu ɗan hali, masu dogon hannu, su yi abubuwan da ba daidai ba. An yi sallah ko ya karɓu, ka zo ibada kuma ka bige da sata. Shi kuma Allah yana ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Ya Rasulullah, ka karanta abin da muka maka wahayi na Alqur'ani, sannan ka tsai da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Lallai sallah tana hana alfahsha, tana hana munanan aiki. Wala zikrullahi akbar, zikirin Allah ma wurin hana alfasha da munanan aiki shi yafi girma, ma'ana lamarinsa babba ne. To ashe mu tsaya mu tsaftace jikinmu, mu yi bawali, sannan mu yi tsarki mai kyau. In mazi ya fito mana mu tsaya mu ga lallai babu alamansa, babu alaman wannan yauƙin a jikinmu, domin mu yi alola mai kyau, mu je mu gana da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To don haka mutum, Annabi ya ce yaksilu zakarahu, mutum zai wanke azzakarin shi ne, wa yatawaddau, sannan zai yi alola. Walil Bukhari, a Imam al-Bukhari a riwayansa lil Bukhari radiyallahu anhu ya ce iksil zakaraka wa tawadda, ka wanke al'auranka. Idan mazi ya fito maka ka wanke azzakarinka, sannan sai ka yi sabon alola. Wali Muslimin, a Imam Muslim a riwayansa kuma ya ce tawadda wanda farjaka, ka yi alola, amma kafin alolan ka yayyafi wa farjinka, ma'ana dai kai ma ka wanke farjinka, ka yi tsarki, ka wanke al'auranka. Wannan hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari ya rawaita, sannan kuma Imam Muslim ya rawaita da ma'anan shi. Hadisi na gaba wanda shine hadisi na 24 cikin wannan babi na mazi da kuma hukuncinsa. An Ubbad bin Tamim, an karbo daga Ubbad dan Tamim, an Abdullah bin Zaid, daga Abdullah dan Zaid bin Asim al-Mazini, dan Asim al-Mazini radiyallahu anhu, Allah yarda da shi. Qala, ya ce shukiya ila annabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu, wani mutum ya kawo kuka wurin manzon Allah. Wannan mutumin sai ya kawo kuka wurin Annabi alaihi salam. Yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a, wani abu yana masa dodorudu, sai ya masa khiyal, ma'ana ya masa kaman dodorudu fi salati, a cikin sallah, sai ya ji kaman alwalansa ya warware ko kuma bai da tsarki. Qala, sai manzo Allah ya ce la yansarifu, a'a, kar ya kuskura ya juya, kar ya bar sallan ya ce bari ya je ya sake tsarki, ya sake sabon alwala, ko kuma ya ce bari ya sake alwala, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sauti, aw ya ji darihan, ko kuma idan ya ji wari. Tunda in dai tusan ne ko kuma hutun ne, ai akwai alamu guda biyu da ake ji, ko dai a ji wari ko kuma a ji sauti ya fita. To sai ya zama shi bai ji wari ba, sannan kuma bai ji sauti ba. Shine ya zo wurin manzon Allah ya kawo kukan haka, ya ce ya Rasulullah, wani abu yana min dodorido, sai in ji kaman in ina sallah wani abu ya fita daga jikina ko kuma alwalana ya warware. Shine Annabi ya ce to duk wanda ya samu kansa cikin haka, to la yansarifu, kar ya juya, sannan kuma kar ya fita daga masallaci, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji fitan sauti, aw ya ji darihan, ko kuma idan ya ji wari, to nan kan alwala ya warware. Hadisi na gaba an karbo da an Ummu Qaisin, shine kuma hadisi na 25, daga Ummu Qaisin binti Mihsanin Asadiyya, ‘yar Mihsanul Asadiyya, annaha atat bi ibnin laha saghirin, ta zo da wani yaron ta ƙarami. Lam ya'kul ta'ama, baya cin abinci, tunda ta haife shi baya cin abinci, ila rasulillahi, wajen manzon Allah. Fa ajlasahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, sai manzon Allah alaihi salam ya zaunar da shi, ma'ana a ɗakin nashi, sai ya zaunar da shi akan cinyan shi kuma. Fabala ala saubihi, sai ya yi fitsari akan tufafin manzon Allah. Fada'a bima'in, sai manzon Allah ya yi kira a zo masa da ruwa. Fanadahahu, sai ya yayyafa akan wannan bawalin da yaro ya yi. Walam yaksilhu, amma bai wanke, ya ce a je a wanke tufafin gaba ɗaya ba, yayyafawa ne yayi. Manzon Allah zamanin sahabbai, zamanin shi kuma shi babban likita ne. Idan mutum ko abinci baya ci aka kawo shi wurin manzon Allah, annabi ya san irin dabaran da zai yi da irin addu'an da zai mishi. Kamar yadda muka gani ko muke gani cikin martaba da matsayi irin na annabi. Mubarakfuri ya fitar cikin littafin shi Ar-Rahiq al-Maktum, sai ya ce shi ma shigen irin wannan hadisi. Wata rana atat imra'atin ila nabiyyi bi sabiyyin laha, wata mata ta zo wurin manzon Allah da yaronta. Wannan yaron kada an ya bulugal hulma, ya kusa ya balaga, amma kuma wa huwa la yatakallam, baya magana, baya cin abinci, sai ya zamo kaman gaula shi ma. An ce gaula, yawu ne yake fitowa daga bakinsa, an haife shi kaman wawa kenan. Sai ta zo da shi wurin manzon Allah, ya Rasulullahi, tun da na haife shi kada an ya bulugal hulma, ya kusa ya balaga, la ya akulu, baya cin abinci, wa huwa la yatakallam, kuma baya magana. To annabi a matsayinsa na mai hikimomi, kuma lamarin shi kowanne albarka ke da shi. Sai manzon Allah fa madmada fahu, sai ya kurbi ruwa, aka ga manzon Allah ya kurkura bakin shi. Summa ghasala yadayhi, sai annabi ya wanke hannunsa mai albarka, sai ya zuba a cikin wani ƙwarya ko a wani tasa. Fa amaraha annabi sallallahu alaihi wasallam an tasqihi, sai annabi ya bashi, ya bata, ya ce ki bashi ya sha. Tace falamma shariba, yana sha, ay bari'a min bala'il ladhi wajada nafsuhu fihi, kawai sai ya warke, sai ya zamanto ya zamo fasihul lisan, ya zamo mai fasaha, ya zamanto yaron ya warke. Har annabi ya tambaye shi, man ana, wane ne ni? Sai ya ce anta rasulullahi, kai ne shugaban halitta, manzon Allah. Da haka manzon Allah lamarin shi duka mai albarka ne. Shi ya saka sahabbai su ba su wasa da lamarin annabi. Ka ji an ce maka in Muslim ya rawaita, ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo yana aski, an kewaye manzon Allah, ba za su bar gashi ɗaya ya faɗa kan doron ƙasa ba, face sun daka wawa wa gashin manzon Allah, ba don komai ba sai domin neman albarka. In manzon Allah ko ya zo yana yanke kumba, mai yanke masa facce ya zo, nan ma ba su barin faccen manzon Allah, ɗiba suke yi. Shi yasa za mu ga Sayyidina Muawiya ɗan Abi Sufyana, Allah ya ƙara masa yadda, shi da ya samu farcen annabin sai ya tafi da shi gida, ya ce haisuma sami'tum anni mitu, duk sanda kuka ji na mutu, to ga farcen shugaban halitta, ku niƙa min wannan farcen, a buɗe cikin idona, a sa min garin farcen annabi a cikin idanuna. Kuma haka aka yi wa Muawiya ɗan Abi Sufyan. Don haka su sahabbai sun san lamarin manzon Allah gwargwado, ba sa wasa da lamarin annabi. Duk abin da ya dame su wurin shugaban halitta annabi alaihi salam suke zuwa, don mi? Sabili da ya yi musu magani. Allah Ubangiji ya kambama lamarin manzon Allah. Ta ce to a wannan hadisi yana nuna mana cewa idan yaro namiji ne ya yi bawali a kan tufafi, to ba wankewa ake yi ba, ana yayyafa ruwa ne, kamar da yadda muka ga iyayenmu muka taso muka ga suke yi. Ashe sun hadisin manzon Allah suka ɗabbaka.
Ashe malamai da idan ka ji suna faɗa maka hukuncin abubuwa, malamanmu na da na zaurika ba za su jawo maka hadisin annabin ba ne, amma dai madaran fikihun ne su ma a cikin hadisan manzon Allah suka samu hukunce-hukuncen, sai ya zamanto suna gaya maka kawai bayani, amma ba da molanka ba. Ba wai suna faɗa ma bayani ba ne kar wani ya ce ba aya ba hadisi. Su waɗanda suka san manzon Allah, akwai wuraren ma da ba a ko'ina ne da a haushi ai annabi ya ce, tunda manzon Allah yana cewa shi ida'atul ilmi, tozarta ilimi, shine an tuhaddis bihi ghairu ahlihi, ka je ka faɗi ilimin ma wanda ba ma'abotansa ba. Kawai ka je ka samu jama'a a tasha ko a rumfan mai shayi suna ta kyalkyalewa, ai annabi ma ya ce, wanda wannan ba ladabi ba ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A'a, ba he ka ce mishi ai annabi ma ya ce ba, yi masa bayani kawai abin nan bai kyautu ba, addinin Islama bai yadda da haka ba, kamata yayi ayi kaza ayi kaza. Domin a san da zaka ce wani ma wani annabi ma ya ce, kallon ka zai yi, musamman jahilci da yake damun irin jama'an mu na yau, sai ya ƙoƙarin mummunan magana, a ina ne kaza, a ina ne aka ce maka, sai ya hau jayayya, wanda kuma shi musa lamarin manzon Allah haɗari ne ba ƙaramin hatsari ba. To Allah Ubangiji ya ba mu albarkan fiyayyen halitta. Idan muka je hadisi na gaba, hadisi na 26 cikin wannan babi wanda yake mana bayani akan maziyi, za mu ga hadisi na Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minina radiyallahu anha qalat, tace: Utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sabiyin, an taba zuwa wurin manzon Allah da wani yaro. Fabala ala saubihi, sai yayi bawali, yayi fitsari akan tufan manzon Allah. Fada'a bima'in, sai annabi ya ce ku kawo ruwa, sai ya ce a kawo ruwa. Da aka kawo, fa adba'ahu iyyahu, sai ya yayyafa akan wannan bawalin da yaron yayi, sai ya bi kan fitsarin da ainihin wannan ruwan. Ashe yayyafawa ake yi. Sannan kuma ba wai faɗa mutum zai hauyi ba a matsayinka ne mai kira, tun da yaro ne ya riga da ya yi abu, ba irin ɗabi'anmu na wasu idan yaro ya zo ya yi fitsari ko da a jikin mutum ne gaji yana tsaki. Ba a rawaito wannan cikin lamarin manzon Allah ba, ba a rawaito wannan cikin sha'anin shugaba alaihi salam ba. In ba mu manta ba, a baya mun rawaito ko mun karanta daga cikin kyawawan ɗabi'an manzon Allah shine wata rana wani balaraben ƙauye lamma da khalal masjida, da ya shiga masallaci, fabala fi ta'ifatul masjidi, sai ya yi bawali a cikin masallacin. Fazajarahu sahaba, sai sahabbai suka tasan mishi, wanda kuma za mu sake karantawa a gaba. Fanahahum annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su, ya ce a'a, ku bar masa tsawa, ku bar shi ya gama bawalin shi. Da ya kammala bawali, fa'amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi dhunubin min ma'i, sai annabi ya ce ku ɗebo gugar ruwa, ku ɗebo ruwa a cikin guga ko a cikin salka. Fa ahriq alaihi, da aka ɗebo sai aka zuba a kai. Da aka gama, sai annabi ya ce nan wajen masallaci ne, ba wurin bawali ba ne, ya masa nasiha. Su kuma sahabbai su ma ya masa nasiha, ya ce yanzu da inda kuka masa tsawa, in ya fita duk ya ɓata masallacin fa a guje, ko kuka ce za ku masa hukunci. Kai kuma nan ba wurin bawali ba ne, wajen ibada ne, an gina masallaci ne domin zikiri da sallah. Yanzu nan bawalin idan rana ya buga da kai an jima ai kai ma ba za ka iya zama a wurin ba. Haka ne wannan balarabe ya ce, haka ne ya Rasulallah, amana afuwa. Da ya ji daɗin wannan lamari na manzon Allah, sai ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan, Allah ka ji kaina, Allah ka ji kan annabi Muhammadu. Wala tarham ba'duna ahadan, Allah kar ka ji kan wani bayan mu biyu. Sai annabi ya ce masa a'a, ai rahama na Allah da yawa take. To amma me ya jawo haka? Ko kira za ka yi, ka yi cikin hikima. Gashi dai an zo an yi bawali a ɗakin manzon Allah akan tufafin annabi. Subhanallah, ba a ji tsaki ba. Ba a ce me yasa ba ku sa wa yara pampers kamar yadda yanzu ake faɗi. Ni shi yasa ban son ɗaukan yara. Idan ka samu haka, aka zo aka maka haka, a ɗebo ruwa kawai ka zuba ka yayyafa, za ka yi ci gaba da ibadanka, Allah kuma zai karɓa. Allah Ubangiji ya yi mana rahama.
Wali Muslim, a riwayan Muslim kuma, fa atba'ahu, sai annabi ya bi wannan bawalin da aka yi, baulahu wa lam yaksilhu, amma bai wanke tufafin ba. Annabi sai ya yayyafa ruwa akan wannan bawalin, shugaban halitta bai wanke tufafin ba. Hadisi na 27, an Anas bin Malik, an rawaito daga Sayyidina Anas dan Malik, qala, ya ce ja arabiyyun, shine kuma dama hadisin da muka faɗi. Wani balarabe ya zo, fa bala fi ta'ifatil masjidi, sai yi bawali a cikin masallaci. Fa zajarahu nasu, sai sahabbai, ma'ana mutane, suka tasan masa da tsawa: Me yasa kai bawali a nan? Fanahahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su. Falamma qada bawlahu, da ya kammala bawalin shi, amara annabiyyu, sai manzo Allah ya yi umarni, bi zunubin min ma'in, da salka na ruwa, ma'ana gugar ruwa. Fa uhriq alaihi, sai ya ce a watsa akai, a yayyafa akai, a zuba akai. Ta haka haka ya kamata mu kwaikwayi halin manzon Allah. A yau idan ka ga wani ya zo ko da cikin dan masallacinka, ai ko da wasa kai ma ka san bai kai masallacin manzon Allah ba. Duk tsarki da tsaftar masallacinka bai kai na annabi ba. Kar ka ci ai da zamanin annabi yashi ne. In na zamanin manzon Allah yashi ne, eh, to kai kuma na zamanin ka fa? Na kai wa musulmi, sai mu kwaikwayi annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi Bukhari da Muslim duka sun rawaita. Sai hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu an-nabi, na ji manzon Allah ya kulu yana cewa alfitratu khamsun, fitra ma'ana sunna na Ubangiji subhanahu wa ta'ala guda biyar ne. Sunna ne musulmi ya kamata ya dinga lura da su, sannan kuma da bin wannan umarni na wannan hadisi. Na farko shine alkhitanu, yin kaciya. Kar a bar mutum loɓa ya zamanto ba a yi mishi kaciya ba. Wal istihdadu, da kuma istihdad shine mutum ya cire gashin mara. Wa qassu sharibi, sannan kuma da aske gashin baki. Wa taqlimul alfari, da ainihin kuma yanke farata, kar mutum ya bar farcensa kamar wani na ma'ana na mai cin gafiya. Wa natful ibti awil abati, sannan kuma sai cire gashin hammata, tsige gashin hammata. Wannan duk na daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai mu lura da su, mu dinga kaciya, kar ya zamanto an bar yara ba a musu kaciya ba. Sannan kuma sai aske gashin mara, sannan kuma sai aske gashin baki da kuma yanke farata. Na ƙarshe kuma shine tsigewa ko kuma sausaye gashin hammata. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin fiyayyen halitta annabi alaihi salam. Masu sauraro, za mu takaita a wannan mako cikin wannan hadisi kuma a wannan babi, wanda dama shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi da yake mana bayani akan hukunci na ainihin maziyi da wani shi. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin annabi, ya ɗaukaki wannan tasha na Ɗariƙa TV. Ya himmata shekhi ihdur lana bi hadha al-mahdari ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.